Billahi sami'il alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna ɗauke muku da fassarar mafarkin girgije. Kar dai ku manta ku danna mana subscribe, kuma ku yi like, kuma ku share na bidiyon namu domin sauran 'yan uwa su amfana. Shi girgije a mafarki yana nuni ne da musulunci, wanda da shi ne mutane suke rayuwa kuma suke samun tsira. Kuma shi girgije dalili ne na rahamar Ubangiji, saboda shi ne yake ƙunshe da ruwa. Sannan sau da yawa girgije yana nuni da ilimi da fiƙihu da hikima da kuma bayani, domin abin da Allah ya ƙunsa na ainihin abin da Allah ya ƙunsa na ainihin ruwa wanda ke cikinsa, wanda bayan ruwa Allah ya ƙunsa a ainihin hikima da kuma luɗufi. To ya dai danganta da mai mafarkin da kuma yanda ya yi mafarkin nasa. A wanda ya mafarki sai ya ga girgije ya sauka a ainihin gidansa ko kuma a cikin ɗakinsa wanda yake kwana, to wannan mai mafarki idan shi kafiri ne, to insha Allahu zai musulunta, ko kuma zai samu wata ni'ima da hikima idan shi mumini ne. Yawa in musulmi ne shi mumini, sai ya ga girgije ya sauka a gidansa ko ɗakinsa, to hakan na nuni da insha Allahu zai samu hikima da ni'ima ta Ubangiji. Ko kuma hakan yana nuni da ainihin matarsa ta ɗauki juna biyu, idan ya kasance yana tsananin neman hakan. Idan ko mutum ya yi mafarki ya gan shi ya hau saman girgije, to hakan yana nuni da ainihin zai samu aure idan shi gwauro ne shi, ko kuma zai aikin haji. In kuma ba haka ba, in shi ɗalibin ilimi ne, to insha Allah wannan mafarki nashi yana nuni da zai shahara da ainihin ilimi da kuma hikima, da zai samu ilimi da hikima. Sannan sau da yawa girgije yana nuni da ainihin gushewar damuwa da baƙin ciki ganin shi a mafarki. A nan za mu dakata muku daga fassarar mafarkin girgije. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, kuma ku yi like, kuma ku share. Sannan muna sauraron ainihin tambayoyinku a sashenmu na comment, za mu amsa muku shi a rubuce ko kuma mu muku bidiyo. A daga nan muke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Billahi sami'il alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir.